أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar, 7 ga watan Sha'ban, watan takwas kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan biyu, miladiyar shekara ta 2024. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Nailul Autar min Asrari Muntaqal Akhbar min Ahadisi Sayyidil Akhyar, littafin nan na shekhin malamin nan Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda kamar dai da kuka sani sharhi ne na Muntaqal Akhbar na Abul Barakat Al-Majd ibn Taymiyya, wanda shi Muhammad bin Ali Ash-Shawkani yawa wannan littafi sai kira shi da sunan Nailul Awtar. Muna a babubuka waɗanda suke magana akan tsarki. Karatukanmu na gaba da suka gabata, muna babi na bakwai wanda ke magana game da sauƙi game da fitsarin abin da ake cin ko dabbar da ake cin namanta. Sauƙi ya nuna kenan fitsari najasa ne, amma dabbar da ake cin namanta muka ji cewa a fitsarinta yana da tsarki. Ina aka samu wannan hujja? Shine hadisin da Anas ibn Malik ya rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi waƙiya ta Urainiyin, cewa wasu mutane daga Uraina ko Ukal ko Uklin sun zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Madina bata yi musu ba, suka kamu da rashin lafiya ko kuma suka zo da rashin lafiya su duka ruwayoyi sun zo akan wannan. Annabi ya ce su fita can wajen Madina su riƙa shan nonon dabbobi, raƙumma na sadaka, da kuma fitsarinsu, sai ya zama matsayin magani gare su. A nan malamai suka yi istinbaɗi cewa lallai annabi ya ce ba a magani da najasa. Kuma bayan wannan lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su su sha wannan fitsarin, bai ce idan kuka zo sallah ba ko wani aiki na ibada ku wanke bakinku. Sai ya nuna cewa fitsarin raƙumi yana da tsarki. Kuma illa da ta ya zama yana da tsarki dan shi raƙumi dabba ce da ake ci. Don haka da nassi na hadisi malamai suka ce hitsarin raƙumi da turoson shi, watan kashin shi, yana da tsarki based on wannan hadisi. Shi kuma akan ƙiyasi da raƙumi, sauran dabbobi irin shanu, irin tumaki, irin awaki da duk wata dabba da ya halatta a ci namanta, an yi ƙiyasin shi da wannan wanda yake da nassi. To mun ji wannan maganganun da kuma maganganun malamai a kai. Satin da ya gabata ko karatunmu da ya gabata, sai muka ji Ashe akwai wasu da suka tafi akan cewa fitsari gaba ɗayan shi najasa ne. Wa'annan su ne Shafi'awa da mazhaba Hanafiya da kuma abin nan Ibn Hazm, shi ma ya tafi akan wannan a cikin littafin shi Al-Muhalla. Muka ji kuma Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ya nassaba wannan magana na cewa ita ce ta jumhur na malamai. Amma me ya hujjar su? Babban hujjar su a nan shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ga wasu kabari guda biyu, sai yake gaya masa habban shi, kun ga waɗannan kabarukan guda biyu, yanzu haka maganar da muke ana yin musu azaba. Kuma dalilin da yasa ake musu azaba, ba ku ɗauka ce wani babba kawai, ɗayansu idan ya yi fitsari bai tsarki daga fitsari, la yastabri'u, la yastanzihu, la yastatiru, duka an rawaito ba ya tsarkake kanshi daga fitsari. Shi kuma na biyu ya kasance yana yawo da annamimanci. Suka ce to wannan sai ya nuna ashe tunda har aka tabbatar da azabar kabari ga wanda bai nisantar da shi ga fitsari, kuma Annabi fitsari ya ce, to ya nuna dukkan fitsari najasa ne, don in ba najasa ne ba da ba a yin wannan magana mai ƙarfi mai kaushi. Suka ce kuma fitsari Annabi ya ce bai bambanta ba fitsarin ɗan adam ko me, ya ce albaulu, amma an samu ruwaya ingantatta wadda ta ce min baulihi, daga fitsarin shi. A nan malamai almuhaqqiqun suka tabbatar da fitsarin da ake nufi nan fitsarin ɗan adam shine najasa, amma fitsari na dabba wadda ake cin naman ta, mun ji bayani da ya gabata na ƙuraniyin, mutanen Okal. To ba mu gama bayani ba sai lokaci ya muna halin nashi. Yanzu dai mun ji fitsarin ɗan adam najasa ne, fitsarin dabbar da ake cin namanta ya halatta, yana da tsarki da fitsarinta da kashinta. To yanzu me ya rage muna? Abin da ya rage muna dabba wadda ba a cin namanta, sauran dabbobi. To nan shi zai kawo magana, mala yake cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Fa in qulta idza kana al-hukmu bi taharati bawli ma yu'kalu lahamihi wa zabalihi lima taqaddama hatta yarida dalilun, to fama dalilu ala najasati bawli ghairi al-ma'qul wa zablihi ala al-umum? To ya ce wasu za su iya cewa mun ji a fitsarin dabbar da ake cin namanta da kashinta wani dukkan shi yana da tsarki, to me dalili akan ita kuma dabbar da ba a cin namanta na cewa nata yana da tsarki? Qultu, mala ya ce dalilin da zan baku nan, qad tamassaku bi hadisi inna hariksun qalahu sallallahu alaihi wasallam fi rawsa, akhrajahu al-Bukhari wa Tirmidhi wan Nasa'i wa bima taqaddama fi bawl al-adami, wa alhaqu sa'ir al-hayawan allati hayawanat allati la tu'kal bihi bijami' adam al-akli, wa huwa la yatimmu illa ba'da taslimi anna illati an-najasa adam al-akli, wa huwa muntaqidun bil qawli bi najasati zubuli al-jalala. Malai ce abin da za a ce musu nan, wayanda suka tafi akan cewa dabban ma da ba a cin namanta ita kuma a kashinta da fitsarinta najasa ne, suka ce dalili nan shine inna hariksun, Annabi ya ce najasa ne. Ina aka samu wannan? Shine hadisin Abdullahi ibn Mas'ud wanda yake cewa a shi Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa qada atan nabiy sallallahu alaihi wa sallam, atan nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-ga'ida fa amarani آتيه بثلاثة أحجار فوجدت حجرين ولم أجد ثالثا فأتيته بروثة فأخذهما، يعني الحجرين، وألقى الروثة وقال إنها رجس أو ركس. وزاد إمام أبو أحمد والدار قطني ائتني بغيرها. Suka ce wannan hujja shine na cewa dabbar da ba a cin namanta, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi bayan gari, sai ya umarci Abdullahi ibn Mas'ud. Kamar da kuka sani, Abdullahi ibn Mas'ud shine yake kula da a riƙe abin da ya shafi abin tsarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar mu ce buta, kun gane, da kuma abin nan aswaki. Shi ya san irin aswakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Shine wata rana Abdullahi ibn Mas'ud ya haura ice zai ɗauko wa aswakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai munafukai suka kama yi mashi dariya, saboda Abdullahi ibn Mas'ud yana da ƙaramin jiki, kuma ɗan ƙwabrin shi haka sun shanye saboda ƙaramin jikin shi. Sai munafukai suka kama a yi mashi dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimta suna yi mashi dariya. Sai Annabi ya ce, innakum tadhakuna an diqqati saqaihi, wato kuna dariya ne akan siraran ƙwabrin shi. Annabi ce, wallahi innaha la asqal fil mizan min jabal Uhud. Wallahi wannan yan ƙwabrin da ka gani, da za a aza su akan mizani, a aza dutsen Uhud akan mizani, wallahi ƙwabrin shi za su rinjayi dutsen Uhud. To almuhim dai, wannan hadisi da Abdullahi Mas'ud ya ce da Annabi ya zo sai ya ce mai, ya tafi bayan gari, sai ya ce mai ya kawo mashi dutse uku. Abdullahi Mas'ud ya tafi, ya zaga, ya zaga, sai ya samu dutse biyu, bai samu na uku ba. Sai ya samu kashin abin nan, kashin jaki, sai ya zo da shi cikon na uku. Annabi yana gani sai ya karɓi biyu, sai ya jifa da kashin jaki. Mun gane? Ya ce min ka kawo min wani, wannan najasa ne. Mun gane ko? Riksun au najis, duka ruwayoyin sun zo. To wannan shine mahallin shahid na cewa fitsarin dabbar da ba a cin namanta, kun gane ko, a waton baya da tsarki, fitsari ko kashi. Kun gane? Dan idan aka ce a rausa nan, jaki kenan ko doki. Wannan hadisi mun karanta shi can ba, Imam Bukhari da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i duka sun raito shi. Haka kuma abin da muka gani ga fitsa can da aka magana ya tsarin ɗan adam, duka an kawo wannan magana ta inna hariksun. To don haka, based on wannan hadisi, shi kuma waɗanda suka tafi akan cewa dabbar da ba a cin namanta ita ma namanta najasa ne, a abin nan, fitsarinta da kashinta najasa ne, sai suka yi ƙiyasin shi akan wannan hadisi. Kamar da aka yi ƙiyasin dabbar da ake cin namanta, kun gane, me yake da nasi? Raƙumi. Me an ka yi ƙiyasi? Duk sauran dabbobin da ba su da dabbobin da ake cin naman su. Shi ma nan da aka zo dabbobin da ba a cin naman su, me yake da nasi? Kashin jaki. Sai aka yi ƙiyasin sauran duk dabbobin da ba a cin naman su. Kun je da abin yake ko? Wanda ƙiyasi ɗaya daga cikin source ne na Islamic law, kamar da muka sha faɗa. Wasu ma malamai sun tafi akan shi ne source na huɗu. In ka ce Alƙur'ani, hadisi, ijma'i, sai ƙiyasi. Kun gane ko? To malam ne ya ce don haka wa alhaqu sa'ir alhayawanat allati la tu'kal bihi bi jami'i adam al-akal, wa huwa la yatimmu illa ba'da taslimi anna illa an najasa adam al-akli. Amma fa sai mun an yadda da cewa dalilin da yasa aka hana najasar rashin cin wannan dabba. To idan muka ce kuma najasa ce, mala ya ce wa huwa muntaqidun bil qawli bi najasati zubul jalala. Ina za muna da hujjat kashin aljallala? Me ake cewa aljallala? Duk wata dabba wadda take cin ƙazanta, take cin najasa.
Kun gane ana ce mata mi? Aka ce aljalala suna ne wanda ya haɗa duk wata dabba wadda take cin najasa. Wannan dabba raƙumi ne ko shanu ne ko tumaki ne ko kaji ne ko wani, duk kai kan wata dabba wadda ta mai da kanta ta lalace tana cin najasa, to ana ce mata jalala. Kun gane? To nan mala ce idan muka ɗauki wannan, to ya za mu yi da fitsarin abin nan, cewa fitsarin ko kashin jalala najasa ne? Kuna tare? Me suka ce illar da ta sa aka ce ba a fitsarin dabba da ba a cin naman ta ko kashinta najasa ne? Suka ce rashin cin dabba ɗin ko? Sai malam ce idan muka ce haka akwai magana, saboda akwai aljalala. Aljalala ana cin nama, dabba ce raƙumi ko wanda ake cin nama ake cin shi. To amma yanzu ku da kanku kun yadda da cewa fitsarinta da kashinta najasa ne saboda tana cin najasa. Don haka wannan shi ke nuna muna illa a nan ba rashin cin naman ba. Ila kun gane. Waddahu bi anna illa fi zubil jalala huwa al-istiqzar. In kuma kun ka ce wai ai dalilin da yasa aka ce kashi da fitsarin jalala shine kyama, to manqudun bistilzamihi lin najasati kullu mustaqaddirin ka tahir idza sara muntinan. Shi kuma nan za a kama hujja da ku kenan. Yanzu duk wani abu mai tsarki idan ya lalace ya ruɓe kenan sai a ce mai najasa ne. Yanzu misali fura da kunu, jama'a, idan ya za mu ce idan ya ake ce mafura ta lalace ta buga. Yanzu jama'a, idan fura ta buga najasa ce? Ba najasa ba ce. Idan kunu ya buga ya zama najasa ne? Ba najasa ba ne. Yana kuma, amma dai ba burkutun ba ce. Yanzu duk wani abu, yanzu to tsaya, mangwaro yana da tsarki ko bai da? In ya lalace ya ruɓe yana najasa ne? Shi ne yake magana. In kun ka ce haka, to ya ɗauki kenan duk wani abu da kake kyama a ce najasa ne. Shi kuma kyama daban, zaman abu najasa daban. Yanzu ba ana kyaman majina ba? Jama'a, ana kyaman majina ko? Amma majina najasa ce? Ba najasa ba ne. Don haka mala ya ce wannan ku ce dalilin da yasa aka ce fitsarin jallala, kun ga dai an fitsarin jallala ɗin nan saboda ana kyamar fitsarin nata saboda tana cin ƙazanta. Ya ce kenan wannan zai bayu akan cewa duk wani abu wanda ake kyama najasa ne, misali irin abinci in ya ruɓe. Kun gane? Illa an yuqalu inna zabal jallala huwa mahkumun bi najasatihi la lil istiqzari bal li kaunihi ainin najasa al asliya allati jalat haddaba addaba li adam al istihalati tamma. Abinda za a iya cewa nan, jama'a ku aje, ga akwai wani fiqh nan. Dabba da ba a cin namanta, muka ce wace dabbar jallala, wace iri ake ce ma jallala? Ita ce duk wata dabba wadda ana cinta amma kuma ta lalata kanta ta zama yanzu tana cin abinci najasa. Dalilin da yasa aka haramta, aka najasantar da fitsarinta da me mala ya ce saboda ƙazantar nan da take ci, sai yasa ƙazantar ta yi tasiri ga me? Ta yi tasiri ga kashinta da fitsarinta, wanda hadisi ya zo jama'a daga abadila guda uku: Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga cin jallala, ya yi hani daga abin nan nononta. Kun gane ko?
Nan malamai sai suka yi ilhaƙi a har da kwanta irin wadda ita tana kwai, kama yanzu a samu dabba irin kaza ko agwagwa wadda najasa kawai take ci. Kun gane? To ita ma dukkansu da fitsarinta da kashinta da namanta da nononta duka najasa ne. Kai balma hawan ma dabba ɗin irin raƙumi, kun gane, irin doki, to hawanta ma ya haramta saboda abin da ta ci shi yake tatsuwa ya zama me, ya zama gumi, to shi ma najasa ne. Kun gane? Irin wannan dabba ya ake magance matsalarta? Malamai suka ce da ake magance matsalarta shine a jaye ta wurin da, kafin mu je ga wannan, malamai sun kasa jallala gida uku. Kashi na farko, wadda majority na abincinta ba ta da wani abinci, majority na abincinta shine najasa. Wannan qata'an wajen jumhur malamai, qata'a ittifaqan, da fitsarinta da kashinta da namanta da nononta da kwanta in mai kwai ce duka najasa ne. Na biyu, wadda a cin abincinta, kun gane ko, a cin najasarta ya fi cin abu mai tsarki nata, to ko ita najasa ne wa'annan duka. Saura wani sai ta uku, wadda tana cin najasa amma abin da take ci na halat ya fi na me, to shi wannan idan aka samu abin da ake ce ma al-istihala, abincin bai tasiri ga jikinta ba, wanda in ta wuce ana jin warin najasa, in ta yi fitsari ana jin warin najasa jikinta, in ta yi gumi ana jin warin najasa, to wannan ala arjahil aqwal wajen malamai yana halatta a ci wannan dabba. A nan jama'a, wannan issue wanda zai kawo mu ga magana ta contemporary issues. Yanzu a kajin nan na tura na zamani, kun gane, a cikin abincinsu da ake haɗawa wani lokaci ana haɗawa da damin masfo, jini, kuma kun ga damul masfo najasa ne. Ana haɗawa da ƙashi, muna ji ko? Ƙashi ba najasa ba ne? Eh, ɗan ma wannan ƙasusuwan da ba a samu waɗanda ila na dabbobi waɗanda ba a san wanda suka irin da mayan dabbobi gashi nan dai ba a san dai yadda suka kasance ba. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin ƙashi, abin nan ya ce na abincin yan uwanku ne aljannu, ko ba haka ba? Daga wannan to almuhim, to yanzu wannan dabba a ina za mu sa su cikin wannan categories? Kaza ce aka haɗa abincin turawa da jini. Eh? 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 Ban gane ba. Wani category kenan? Ta da cewa bai yawa ba. Kun gane? Saboda dalili biyu. Dalili na farko, yawan najasat bata rinjaye abincin ba, don zaka gani abinci ne sai a sa abin gan domin a ƙarfafar da ita, kamar da suka yi binciken. Kun gane ko? Duk da cewa bari ya fi. Dalili na biyu, akwai abin da ake ce ma ga shari'a al-istihala. Al-istihala shine wani abu mai najasa ya haɗu da abu mai tsarki, sai ya juyar da shi ya zama bai yi tasiri a kan shi ba, bal ma yana da tsarki. Kamar me? Kamar taki. Yanzu taki, kashi, Kun gane wannan kashin da ake zubawa, kashin ɗan adam ba najasa ba ne? To yanzu idan aka kwashi kashin ɗan adam aka kai gona, ba wannan najasa ɗin shi abin nan tsire ko shukar da za ta fito za ta yi tasiri ga shuka ko ba ta tasiri? Zai yi? Za a ji wani abinci idan aka ba zai yi tasiri ba. Wannan shi aka ce ma istihala, ya juyar da shi. Amma in a situation whereby aka samu wani tsire, wani taki kamar irin wannan kashin bai iya juyar da shi ba, har tsiren yayi, har kashin yayi tasiri gare shi, to wannan haramu ne a ci shi, ya zama najasa. Kamar yanzu irin kayan marmari irin su latas, kun gane, irin wannan taki na kashin ɗan adam mai yawa ƙarfin, ina masu botany su ne ko, ƙarfin wannan bayan garin ya fi ƙarfin a latas ɗin, sai ya zama ya yi tasiri gare shi, bai istihala ba. To wannan latas ɗin bai halitta a ci shi. Ila kun gane abin da nika nufi. Ko ba ku san akwai waɗanda za su zo irin latas da irin waɗannan kabeji ba, mutum ya zo ya yanka shi, ya zo ya ce mutu? Eh, ana samu, saboda najasar da take ciki da microorganisms da suke ciki, wanda duk cikin kashin ake samun su. To almuhim dai, based on wannan magana da muke, ya halatta a ci waɗannan kajin waɗanda ba najasa ba, saboda abin da ake abin nan nasu ba majority abincinsu ba najasa ba ne. Amma idan ya zama aka samu a situation whereby mafi yawan abincinsu najasa ne, to waɗannan kajin haramun ne a ci su, su ma najasa ne. Muna tare da wannan? To wannan shi yake nufi. To sai mu je gaba. Wa amma al-istidlal bi mafhum hadith la ba'sa bi bawl ma yu'kalu lahmi. Amma waɗanda suka kawo hujja na cewa wai cikin dalilin su na cewa babu laifi da abin da ake cin naman shi, to wannan hadisi mala ya ce al-mutaqaddim, wannan hadisi ya gabata, fa ghayru salih lima taqaddama min dha'fihi alladhi la yasluhu ma'ahu al-istidlal bihi, hatta qala Ibn Hazm innahu khabarun batilun mawdu'un. Qala li'anna fi rijalihi Sawwar ibn Mus'ab wa huwa matrukun inda ajma inda jami'i ahli an-naqli, muttafaqun ala tarki riwayati anhu yarwi al-mawdu'at. Wannan hadisi da suka kawo hujja da shi na cewa babu laifi ga duk abin da dabbar da ake cin namanta, da ya inganta da hujja ne. Kun gane? Akwai wanda aka ce masa Sawwar bin Mus'ab, yana hadisan shi mafi yawa da ifai ne, wasu ma maudu'ai ne, don haka ba a kawo hujja da shi. Da wannan hadisi ya inganta kawai ƙara, muna da hadisi wanda ya fito ƙarara na cewa babu laifi da dabbat, mun gane ko, wadda ake cin namanta. Amma in ma hadisin nan bai isa ba, yanzu muna da hadisin wa'in Anas, sannan kuma muna da ƙiyasi, don haka ya isa, ko ba haka ba? Wannan kenan. Fallazi yatahattam alqawlu bihi, yatahattamu alqawlu bihi fil abwal wal azbal huwa al-iktisar ala najasati bawl al-adami wa zablihi wa ghawsa. Malaci abin da yake a nan wajibi shine mu taƙaita kanmu akan abin da yake da nassi, shine fitsarin ɗan adam da kashin shi najasa ne. Arrausa, fitsarin jaki da raƙumi, shi ma najasa ne. Kun gane ko? Saboda wa qad naqala Taymi anna rausa mukhtassun bima yakunu min al-khayl wal bighal wal hamir, ولكنه زاد ابن خزيمة في رواية إنها ركس إنها روثة حمار. Yace saboda abinda aka sani ga Larabci idan aka ce rausa shine fitsa a kashin dabba uku: jaki, alfadari da me, da doki. Kun gane ko? Waɗannan to don haka su ne za mu tafi akan cewa kashinsu najasa ne, amma sauran dabbobi ba za mu yi kiyasi akan wannan ba.
Wa amma sa'ir al-hayawanat allati la yu'kal lahmuha fa in wujidat fi bawl ba'dha aw zablihi ma yaqtadi ilhaquhu bil mansus alayhi taharatan aw najasatan alhaqatuhu, wa in lam najid falmutawajjah al-baqa'u ala al-asl wal bara'atu kama arafta. Ha, magana ta ƙare. Jama'a, a summary gaba ɗaya na karatun shi da ya ce abin da za mu tafi na farko da nassi, fitsarin ɗan adam da kashin shi najasa ne. Da nassi fitsarin raƙumi yana da tsarki. Da ƙiyasi aka yi ƙiyasin duk dabbobin da ba a wanda ake cin namansu. To yanzu dabbar da ba a cin namanta ita kuma sai ta tsaya akan al'aslu. Me asli? Shine originally ya hukuncin yake, shine ba najasa bace. Yanzu idan dabba ba a cin namanta, idan aka fahimci cikin fitsarinta ta yi fitsari ko tana cin wata najasa, sai a ce to yanzu sai mu sa ta cikin fitsarinta yanzu najasa ne. Ba wai don ba a cin namanta ba, a'a, dan tana cin najasa, ko fitsarinta ko kashinta. In kuma ba haka ba, sai mu yi ilhaƙinta da tsarki, wanda shine bara'atul asliya, shine asali. Kun gane ma'anar da ya gani? To don haka yanzu a taƙaice, fitsarin ɗan adam najasa ne, fitsarin dabbar da ake cin namanta yana da tsarki, wadda ba a cin namanta ga asali yana da tsarki, amma idan aka fahimci tana cin najasa ko wani abu ya aka ga najasa cikin abin nan fitsarinta ko abin nan nata, to ba da tsarki. Sai kuma waɗanda suka zo da nassi, shine fitsarin abin nan kashin jaki da raƙumi, sorry, da jaki da alfadari da doki. Kun san wannan, alhamdulillah, shi fitsarin abin nan kashin jaki, manoma suka ce bai ma da wani ingredient, za mu kira shi nutrient, bai da ma wata albarka. Duk wanda ya sama kashin jaki a gonar shi, kun gane ko, bai ma da wani taki. Ku ji wani iko Allah, kun gani ta. To kaji malaci lalata ma gona yake, kun gane? To najasa ne, bai ma da wani abin nan amfani. To don haka najasa ne. Ashe idan kashi ya same ka based on wannan hadisai ko fitsarin shi, sai ka wanke wurin. Amma da yanzu fitsarin wata dabba wadda ba shi ba ta same ka, sai dai ka wanke don tsafta, ba don idan ka yi ka je ka yi sallah da shi ba yana da wani abu. Haka ya kamata masu ta'amuli da jakai da masu ta'amuli da abin nan a gaya musu wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kun ga shine amfanin karatu. To qala al-musannif, wanda ya littafin abin nan a Muntaqal Akhbar, shine wa Abul Barakat Al-Majd ibn Taymiyyah ko? To ga magana ce, ya ce rahimahullah fil Allah ji dan shi da rama, ya ce fil kalam al hadith al babi, game da hadisin nan na Uraina, malam zuhu, ga lafazin shi, ya ce fa idza utliqa al izn fi dhalika wa lam yashtarit ha'ilan yaqi min al abwali wa atlaqa al izna fi shurb li qaumin hadith al ahad bil islam jahilina bi ahkamihi wa lam ya'murhum bi ghasli afwahihim wa ma yusibuhum minha li ajli salatin wala ghayriha ma'a tiyadihim shurbiha, dalla dhalika ala mazhab al qa'ilin bi tahara. Wannan shine ta'aliqin da Al-Majd ibn Taymiyyah yayi akan wannan hadisi. Duk wancan bayani da muke na Imam Shaukani ne fa. Yanzu bayan ya gama sai kawo ta'aliki na Al-Majd ibn Taymiyyah akan hadisin can da muka karanta tun farko. Shi ni yake cewa, ya ce in dai har annabi ya ba da izini kai tsaye, bai sharɗanta cewa idan su sanya wani abu ba, wata kariya, ko su wanke bakinsu idan za su yi sallah ko za su yi wata ibada, kuma waɗannan mutanen An san sabbin musulunta ne, ba su san hukunce-hukuncen musulunci ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru bai gaya musu ba. Kun gane ko? To sai ya nuna cewa wannan fitsarin yana da tsarki. Last week mun kawo wata ƙa'ida ta malamai wadda take cewa tarkul al-istifsal. Kun gane ko? Barin wurin da ya kamata a yi bayani ba a yi ba. Kun gane ko? To idan wuri ya kamata a yi bayani ba a yi ba, Annabi ya yi shiru, to yana nuna umum ne. Kuma ga da ƙa'ida wadda ke cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, wannan duka ya nuna cewa Annabi da ce musu bai ce musu su wanke bakin su ko su yi in za su sallah, sai ya nuna fitsarin raƙumi yana da tsarki. Wannan kenan game da wannan karatun namu. Wannan fa duk karatu, duk bayanan nan da muka yi akan hadisi guda ne satuttuka. Kuna ji ko? Wani hadisi shine wasu mutane sun zo wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka musulunta. Da suka zo Madina bata yi musu ba, saboda yanayinta bai yi musu ba, suka kama rashin lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su fita can wajen gari, akwai raƙumma na al'umman musulmi na sadaka, na zakka, su riƙa shan nonon su a matsayin abinci, su riƙa shan fitsarin wannan raƙumma a matsayin magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce musu ba idan kuka tashi sallah ku wanke bakinku. Wannan malamai suka gano cewa bisa wannan hadisi fitsarin raƙumi yana da tsarki, da nassi na wannan hadisi na Anas ibn Malik. Aka yi ƙiyasin sauran dabbobi waɗanda ake cin naman su. To a nan sai fiƙihu ya taso, to su kuma waɗanda ba a cin naman su fa, ina an ka samu hujja? Malamai suka ce hujja shine ga asali, default na bayani, originally sanin najasa ko tsarki daga shari'a ake gano shi. Tun da shari'a bata ce mana sauran dabbobi fitsarinsu da kashinsu bai da najasa, sai mu yi zaman mu akan tsarkinsu, sai dalili ya zo wanda ke najasantar da su. Dalili shine ya zama suna cin najasa, ko gashi an ga najasa ƙarara a cikin fitsarinsu ko cikin kashinsu. Mun gane ko jama'a ko? Abu na uku shine dabbobin da aka togace waɗanda fitsarinsu da kashinsu najasa ne. Ina aka samu hujja? Hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je bayan gari, ya ce mai ya kawo mashi duwatsu guda uku, ya kawo mashi dutse biyu, ya samu dutse biyu, bai samu na uku ba, sai ya zo da kashin abin nan jaki. Annabi ya karɓi biyu, ya yi jifa da kashin jaki, ya ce mai wannan najasa ne. Sai aka gano abin da ake ce ma arrausa. Ga wata ruwa Annabi ya ce inna ha rausatu himarin, kamar da Daru Qutni ya kawo, wannan kashin jaki ne. Don haka hadisi ya tabbata cewa arrausa, wanda ga luga arrausa yana ɗaukar kashin dabba uku, shine jaki, alfadari da kuma doki. Don haka su waɗannan da kashinsu da fitsarinsu najasa ne da nassi. Sauran mi? Sauran dabbobi babu nassi, to kuma ba za a yi kiyasi akan wannan ba, saboda ibada ce sanin najasa da rashin sanin najasa. Mun gane? Shari'a ita za ta ce kaza najasa ne, ita za ta ce kaza ba najasa ba ne. Da ƙa'ida ta shari'a shine at-tawqif, sai shari'a ta gaya mana, ba za ka yi ce kaza ba. Al-aslu komi na duniya yana da tsarki. Ga asali duk abin da ka gani na duniya yana da tsarki. To duk abin da bai da tsarki, shari'a za ta zo ta ce kaza bai da tsarki, kaza bai da tsarki. Don haka da asali na shari'a crude oil yana da tsarki. Mutum yanzu idan crude oil ya zuban ma, ko fetur ko abin nan ko manja ko wani abu ya zuban maka da kaya, in wani ya ce maka, "Malam, crude oil ya zuban maka kaya, ka je ka wanke sannan ka yi sallah," sai ka ce yana da tsarki. Me hujja? Ka kawo mana hadisi. A babu hadisi, amma ga asali komi na duniya tsarki gare shi. Crude oil, vaseline, gas, wani iri, duk tsarki gare su. Wanda ya ce bai da tsarki sai shi zai kawo mana hujja. Kun gane ko jama'a ko? To don haka shi ma wannan fitsarin sauran dabbobi yana cikin abubuwan da suna da tsarki. Wanda ya ce ba su da tsarki shi zai kawo hujja na cewa ba su da tsarki. Mun fahimci wannan ko? Wannan ya yi ko ina ga lokaci ma ya yi ko?
To insha Allah wani sati sai mu tashi babi na game da maziyi. Jama'a, insha Allah wani sati za mu ji maganar maziyi, me hukuncin shi a shari'a, yana da tsarki ko bai tsarki, sannan ya ake tsarkake shi. Wa alaikum salam. To Allah sana sani. Eh. Abinci ne ba zai mai ba? Yana kashe? To gaskiya wannan ba sani ba, dan ba abin gane na addini cewa yayi shin kashin jaki idan an ka sa shi ga gona abinci ne ba zai yi ba ko kuma gona ce? To ina ga sai a samu manoma, malam ga manomi nan ba mai baka hujja. Najasa ne shari'a amma bata hana ka ba. Abinda shari'a kawai take so an samu istihala, ma'ana istihala abin nan ya iya ribabin har ya zama yaron jari wannan kashin yanzu bai da wani tasiri. Kun gane akan shi? Kun gane jama'a? Shine muka kawo cikin abubuwan da bai iya istihala, muka ce kamar yanzu jini da ake sa ma da aldamul masu da ake sa ma kajin turawa a haɗa abincinsu. Kun gane? Wannan abin da ake sa musu a bai da tasiri ga namansu. Kun gane? Ehen, bai da tasiri matuƙar dai bai rinjaye abincinsu ba. To don haka gona ce ba ta yi, amma yanzu da yanzu an samu wani technology wanda aka gano yanzu ga wani nau'in tsire shi kuma ya son kashin jaki, to ya halatta. Kun gane ko? Ila ka gane. To don haka ya halatta a sashi, amma dai sai a tambayi manoma. Eh, gona ce dai suka cewa ba zai ba. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Eh, a idan fitsari, ai wannan mun wuce shi. Idan fallasa a kaya, mu koma ga magana mai adari, aka gani tana da hujja. Eh, idza ta'ayyanatin najasatu gusila mahallu, a wurin nan kawai zaka abin nan. Ai zan kai ka, ai ba magana guda ce yayi, magana uku ce yayi, ko ba magana uku ce yayi ba? Idza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa ga ta ga fili an gane ta, ga inda take ga fili bata watsu ba, aka ce gusula mahallu, wannan wurin kawai za a kama a wanki. Wa in iltabasat, idan ta watsu, gusila thawb kullu, a wanke kaya dukan shi. Wa man shakka fi isabatin najasa, kun gane ko? Nadaha, shi yayi fi zai ina son da hujja ta abin nan. Wannan kuma hukunci kaga ya zama kamar wani principle, ba ga fitsari ba kawai. Kun gane ko? A alƙalanci ko ga wani abu idan ya zo kana iya buga wannan ƙa'ida. Idza ta'ayyanatin najasatu, idan aka kashe mutum yanzu gashi an gano wanda aka kashe, duk cikin taron nan aka gano ga wanda ya tashi ya kashe wani, shi kawai cirif za a ɗauke a kashe shi. Gusila mahalluha, sai a yi eliminating ɗin shi. Wa idza tabasat, jini ne ya watsu, su gaba ɗaya suka taru suka kashe shi, gusila saubu kullu, a kashe su dukansu. Kun gane ko? Eh, wannan shine wani malami ya kawo da bai da wanda aka tambaye shi. To shi malami ahalari ne, ya kware da ahalari ga kanshi take. Don haka duk tambayar da an kai mashi yana basing ɗinta ga ahalari, kuma cikin iko Allah sai ta tashi daidai. Kun ga dai bai da dogon karatu dan shi ne lokaci ba dogon karatu, albarka da wisdom. Kun gane ko? Akan wannan kuma haka take a shari'a. Last week a live kan mun karanta wannan hadisi na cewa idan mutum shi ɗaya kashe mutum, shi ɗaya za a kashe, amma idan wasu suka yi tarayya suka kashe wani, duka za a kashe su ko sun kai mutum 100,000. Dan Sayyidina Umar da aka kashe mutanen Sana'a, capital city ta Yemen, suka kashe wani yaro, sai aka zo aka ce Sayyidina Umar, waɗannan mutane guda su huɗu sun zo sun taru sun kashe yaro, ina su huɗu ko su bakwai, ai yanzu za a yi hasarar rayuwa bakwai, a kashe guda kawai.
Ya ce wallahi ko da duka mutanen Sana'a suka yi tarayya wajen kashe, ya ce duk zan kashe su. To don haka a shari'a ana kashe mutum guda in ya kashe mutum 1000, shi ɗaya za a kashewa, kamar da ana kashe mutum 1000 in suka kashe guda. Kun ga saɓanin jahiliya. A lokacin jahiliya idan wani ya zo, wani ɗan wata ƙabila ya zo ya kashe muku ɗan uwa, ya zo ya kashe kamar mutum biyar, mutanen jahiliya saboda rigima wala ba su da kashe shi, sai an samu wasu daga cikin ƴan uwan shi guda huɗu, ya zai kashe mana mutum huɗu, sannan shi ƙwallare ne mu kashe shi. To kun ga wannan wala ta zira wa zaratu wizra ukhra, laifin wani bai shafi wani. Don haka a shari'a ana kashe mutum ɗaya in ya kashe mutane da yawa, kamar da ana kashe mutane da yawa in ya kashe mutum ɗaya. To don haka nan tambayar ka, annajasa in ta watsi ɗin nan, abin nan sai a wanke dukkan wurin da ake tsammanin ta abin nan, amma in gata kawai wurin da take nan kawai za ka kama ka wanke. Tambaya ta ƙarshe, lokacin mu ya ce na bismillah.
Malam, game da wannan hadisi na kashin jaki.
Eh.
Idan muka ce dalili da ya sa ake yi amfani da shi wancan hadisi da ya nuna cewa kada a yi ainihin amfani da kashin jaki da saboda abinci
Eh. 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 A wannan wancan hadisi ne daban, shi kuma wannan hadisi abin da ya ce kawai inna hariksun ga ruwaya Daru Qutni, inna hariksun inna harausatu himarin. Kun gane ko? Kaga nan bai faɗi illa nan kawai da ya ce illa a nan da ya faɗa rausatu himarin, kashin jaki ne. To don haka a nan kawai sai mu tsaya akan wannan illa da annabi ya faɗa. Me yasa kashin jaki yake da abin nan? Wannan abu ne tauƙifi. Mun gane ko? To Allah ya sa mu dace. Mun ce tambaya ta ƙarshe. To wa alaikum salam.
Sometimes za ka ga masu gidan gona, idan kajinsu suka bushe, sukan zo su gyara su jefa wa fish pond ɗinsu.
Eh.
To nan ya halatta bushe?
Wannan duka shi malamai suka kawo. Sheikh Usaimin, Salih Usaimin ya kawo wannan issue da jinin da irin gidan gona, irin kaji da ake abin nan mushe. Kun ga ai mushe najasa ne, a jefa musu su ci, shin ya halatta? In dai ya zama ba shine main abincinsu ba, kun gane ko? Ba komai, akwai istihala a nan. Ka gane ko? Kamar yanzu kana da tabbacin a dabbobin nan da suke yawo, musamman irin da shanu da me, kana tabbacin duk yawon da suka ba su cin najasa? Babu tabbas, amma ba shine main abincinsu ba. Kun gane ko? Amma inda shine main abincinsu, ba su da wani abinci sai najasa, to bai halatta su ci. Mun gane ko? Ehen. To don haka yanzu kifaye wanda aka jefa musu ɗan adam cikin teku suka kama samu ɗan adam suka cinye. Kun gane ko? Ya halatta a ci ko bai halatta ba? Ba shi ne mai abincinsu ba. Kifaye da yan uwansu abincinsu da sauran abinci. Don haka ya halatta, wannan bai da komi. Kun gane? Insha Allah. In mun gama sallah zan baka wannan fatawa din. Da alama kana da gidan gona. Sai zan kana da hujja mai ƙarfi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.